لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين، ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله.
Na'am.
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Za su fita ciki kuwa?
خالدين فيها أبدا.
Akwai mai taimako?
لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Me ke faruwa?
يوم تقلب وجوههم في النار.
Na'am.
يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Me za a musu?
ربنا آتهم ضعفين من العذاب.
Na'am.
والعنهم لعنا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا.
Na'am.
لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Na'am.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان.
Me yasa?
إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات.
Mushrikai kuma fa? Ahlus sunna kuma fa?
ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات.
Me yasa?
وكان الله غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالجهاد لتطهير الأرض من الكفر والفساد، ووعد المجاهدين بعظيم الأجر والثواب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. ‘Yan uwa musulmai na Ahlus Sunna wal Jama'a na ƙasashen Afirka da Allah ya haɗa mu wannan gari, muna cikin garin Nijar a birnin Niamey, muna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ranar Juma'a, watan 3 na Musulunci yana da kwana 20, shekara ta 1400 da shekara 29, wanda ya daidai da watan 3 yau yana da kwana 28, shekara ta 2000 da shekara 8. Allah subhanahu wa ta'ala da ganin damansa da ikonsa ya sake haɗa mu wannan gari mai imbin albarka, ba komai ba saboda a yi tallan Alkur'ani, a yi bayani da hadisai na ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A kafin na faɗi kalma ɗaya ko biyu, ina son jama'a kada mu manta wannan tafiya da ake yi na sunna, wannan fama da ake yi na sunna. Akwai bayin Allah waɗanda suka yi irin wannan fama, suna ƙoƙarin ganin irin wannan rana na yau. Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaddara ba, waɗannan bayi sun je lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma waɗanda bayin Allah. Idan muka koma ƙasan Ghana, malamin mu Sheikh Taufik, Allah ya ji kansa, Allah ya haɗa shi da mala'iku na rahma. Idan muka gangaro muka zo Togo, malamin mu Sheikh Khalid, Allah ya ji kan Khalid, Allah ya sa ya huta, Allah ya haɗa shi da mala'iku na rahma. Idan muka gangaro muka zo Najeriya, malamin mu Sheikh Jafar Mahmud, Allah ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta, Allah ya haɗa shi da mala'iku na rahama. Idan muka zo nan Niger, malamin mu Sheikh Yunus Jumbai, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya haɗa su da mala'iku na rahama. Mu ma da muke zaune, saura minti kaɗan za mu tafi, in lokaci ya kai Allah ya sa mu je da sa'a. Zan yi karatu kan alhuda wa dalala. Rayuwa ta duniya ababa biyu ke tafiya, akwai shiriya, akwai bata. Muna fata Allah ya sa muna cikin shiryayyu. A kowane lokaci da a zo a karanta Alkur'ani, a yi bayani, a nuna wa mutane Musulunci, bayin Allah na kasuwa kashi biyu. Ana samun waɗansu su yi imani da abin da an ka karantar da su, ana samun waɗansu su yi girman kai, su ƙi yarda da abin da manzon Allah ya karantar da su. Waɗannan su ake ce ma waɗanda suka ɓace. Wannan aiki da muke yi na jihadi, jama'a, kada mu manta, Allah ya hori al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da a yi jihadi domin a tsarkake ƙasa da ɓarna, saboda ƙasa ta yi dauɗa, ga 'yan shirka, ga 'yan al'ada, ga 'yan gargajiya, ga 'yan ɗariƙu daban-daban, ga 'yan rataye-rataye da binne-binne. Ta haka Musulunci ya ce a tashi a yi jihadi saboda a wanke ƙasa, a kauda irin waɗannan ƙazanta, saboda a tabbatar da adalci akan doron ƙasa. Allah ya ɗauki alkawalin cewa dukkan waɗanda suka tsaya saboda su yi jihadi, su rayar da kalma na Musulunci, su tabbatar da tutar Musulunci, Allah ya yi musu alkawali a ranar tashin alkiyama suna da sakayya mai girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aiki na jihadi, muna da shugabanmu wanda ya fara wannan aiki, shine Annabi Muhammadu. Manzon Allah ya fi kowa iya jihadi. Manzon Allah ya yi jihadin da kowa bai yi ba. Ta haka muna tafiya ne akan tsari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wa manzon Allah ya tashi ya yi jihadi, ya yaƙi waɗansu mutane guda biyu, waɗanda yake waɗannan mutane muna rayuwa da su, muna tafiya tare da su, muna mu'amala tare da su, muna hurɗawa tare da su. Idan muka dubi cikin Suratul Tauba, Na 72, Allah ya ce ya ayyuhan nabi.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Allah ya ce wa manzon rahama, ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, jahidal kuffar, manzon Allah ka yaƙi kafirai waɗanda an ka karanta musu kalma na tauhidi suka ƙiya, waɗanda suka yi girman kai har suka mutu da kafirci, manzon Allah ka yaƙi waɗannan mutane, wal munafiqin, da waɗanda za su fito da musulunci fili. Yana da irin rawaninka, yana da irin gemunka, yana da irin wandonka, yana zuwa wurin aurenku, yana zuwa wurin sunanku, yana gaisawa da kai, bakin nan daɗi, amma zuciyar nan munafiki ne. Manzon Allah ya zauna da irin wa'annan mutane. In muka koma cikin Qur'ani misali, za mu ga Allah ya saukar da aya a suratul Bakara, aya zuwa 19. Allah ya raba wannan aya ga mutane biyu: masu imani suka ɗauki biyu, kafirai suka ɗauki huɗu, munafukai suka ɗauki 13 saboda yawansu da tseguminsu. Jama'a, Allah ƙara mana imani. Ta haka wa'yanga mutane ne Allah ya ce wa manzon Allah ya yaƙe su saboda su ne ke kawo ɓarna a kan doron ƙasa. Wa'yanda kake ganin su musulmai ne, suna al'adu na musulmai, komin su musulunci ne, amma zuciyan ba su son musulunci, suna ƙoƙarin rusar da sunna Annabi Muhammad. Kuma inda a yaƙi wa'annan mutane ba da baki za a je ba, kan mu je da takobi, lokacin takobi ya wuce, za mu yaƙe su da Alƙur'ani da hujjoji da dalilai. Idan kana son ka samu ka yi bayani mushriki ko kafiri ko munafiki, ka yaƙe shi da Alƙur'ani, ka kawo dalilai, ka kawo hujjoji a cikin Alƙur'ani, da ka samu nasara akan dukkan wanda ba shi kan sunna Annabi Muhammad. Mu dubi suratul Furqan, aya na 51, Allah ce fala
فلا تطع الكافرين والمنافقين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala tuti'il kafirin wal munafiqin. Manzon Allah, la tuti'il kafirin.
فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, kada kai da'a ga kafirai. Jama'a, idan muna cewa kafiri, wanda ke taka dokoki na Allah, wanda an ka karanta mai Alkur'ani, an ka haramtar da zina, an ka haramtar da shan giya, an ka haramtar da ci kuɗi da ruwa, wa'annan mutane suka tsaya suka dage akan wannan sabon Allah, wannan shi ake cewa ya taka dokan Allah, ya butulce wa Allah. Kuma inda a yi jihadi da su, ma'ana a karanta musu Alkur'ani. Jama'a, Alkur'ani an ka ce a karanta, in an ka karanta Qur'ani a yi hujja, a yi bayani, ina ganin yin haka da mu samu nasara. Allah taimaka mana. Allah ne ganin damansa ya halicci mutane, ganin daman Allah ya halicce mu ba tare da Allah ya yi shawara da iyayenmu ba. A lokacin da Allah ya ga dama zai halicce ka, bai gaya ma iyayenka cewa zai halicce ka ba, ya halicce ka, ka zo duniya, ya shimfiɗe maka komai a duniya, ya kuma baka komai duniya. Sai Allah ya aiko ma da wanda zai karanta maka littafi, ya nuna maka hanyar da za ka bi ka samu tsira duniya da kiyama. Shi Allah ya aiko maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da manzon Allah ya zo ya karanta Alkur'ani, sai Allah ya buɗe zukatan waɗansu bayin Allah, sai haske na imani na aƙida sai ya zauna a zuciyansu. Waɗansu kuma da an ka karanta musu littafi suka yi girman kai, suka juya baya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala a ganin ilimin Allah da fahimtar Allah, wa'annan mutane ba masu imani ba ne. Ta haka ko ba yaushe idan an ka zo za a yi wa'azi, za a karanta Kur'ani tsabanta, mutane na kasuwa kashi biyu: wa'ansu su yi imani da abin da an ka karantar, Wa'yansu kuma su girman kai daga barin abin da anka karantar. Mu dubi misali a cikin Suratul A'raf, aya na 26, Allah ce fariqan hada.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Da an ka zo ake karanta Alkur'ani, ana wa mutane bayani, sai Qur'ani ya ce mana fariqan hada, wa'yansu ɓangare sun shirya da bullowan Ahlus Sunna wal Jama'a, wa fariqan haqqa alaihim dalal, wani ɓangare kuma kalma na bata da azaba ya tabbata a kansu. A lokacin da ake zaune a wannan ƙasa, ko mu koma a Najeriya, mu koma duk inda an ka kafa sunna, sunna take tafiya, mutane an kasu kashi biyu. Gabanin a zo a soma da'awa ta sunna, kowa na irin al'adun garinsu, kowa na aure ta yadda yake gani a garinsu, kowa yana suna na al'adan garinsu, muna zuwa biso ta al'adan garinmu. To amma da Alkur'ani ya zo, sai ya nuna mana yadda ake komai a musulunce, ya nuna mana yadda Kur'ani ya nuna tsari, sai an ka samu bayin Allah suka rungumi wannan abin, suka yi imani da abin da Kur'ani ya karantar da su. To shine Kur'ani ya ce fariqan hada, wani ɓangare sun shirya da bullowan Kur'ani da wa'azin Ahlus Sunna wal Jama'a, wani ɓangare kuma suka yi girman kai, suka kauda kai daga barin abin da an ka karantar da su. Menene? Saboda sun ɗauki wa'yansu maluma su ne wa'yanda ke raya musu komai, a ganin cewa shiryayyu ne, alhali ko sun batar da su ne. Ko ba yaushe maluma na karantar da mu, idan da ka yi da'a, jama'a, ba a da'a ga kowa, ana da'a ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu bi tsari na manzon Allah, mu dubi yadda manzon Allah ya nuna ayi aure, mu dubi yadda manzon Allah ya nuna ayi suna, mu dubi yadda manzon Allah ya nuna ayi zamantakewa. Idan muka bi wannan tsari, za mu samu daɗin kai duniya har ranar tashin alkiyama. Jama'a, ko me Allah ya baka duniya, in ba bautan Allah daga cikin, shirme ne. Ka samu mulki, ga dukiya, ga mulki, ga daula, jama'a, in ba bautan Allah daga ciki, wallahi kai ragaggen mutum ne. A same ka mutum mai bautan Allah, ko da baka da ko da dala ɗaya, amma an ka same ka da imani da aƙida, to kai ne cikakken mutum. Idan mutum kana duniya, yau gashi Allah ya mallaka maka mulki, Allah ya mallaka maka duniya, Allah ya baka duk abin da ake buƙata na jin daɗin duniya, to abin da zai ƙara bari daɗin ya tabbata, sai ka haɗa da bautan Allah. Bautan Allah, sai kaga Allah ya daraja ka, ka zama mai mutunci a cikin mutane. Bari mu koma cikin Qur'ani, mu dubi Suratul Namli. Manzon Allah, Allah ya bashi tarihin wata bauyan Allah wanda take sarauniya ce, Allah ya bata komai na duniya. Muna da wani sarki kuma wanda yake Annabi Sulaiman, Allah ya bashi komai na duniya, to amma ya yi imani da Allah, yana bin dokoki na Allah, she musuluncin wannan sarautar sai ya tabbata. To in muka koma ita wannan bauyan Allah, ba abin da bata mallaka ba na mulki, tana da dogarai, akwai sojoji, akwai gidan mulki, akwai gado na jin daɗi. Allah ya mallaka mata komai, amma abin ban mamaki, ba ta bautan Allah. Annabi Sulaimana na da security wanda ke tashi yana yawatawa gidan duniya saboda ya je ya ga labarai na duniya, ya zo ya karantar da Annabi Sulaimana, ya bashi bayani. Ya tashi ya je ya yawata, ya je ya bulla wannan gari, ya ga irin daular ita wa bauyan Allah, ya ga irin daɗin da take da shi, ya ga irin jama'an da ke tare da ita, amma ya yi bincike, mushrika ce, ba ta bautan Allah. Ya dawo yana ba Annabi Sulaiman. Mu dubi Suratul Naml, aya na 22, ya ce inni wajadtu imra'a.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Wannan security yana gaya wa Annabi Sulaiman, na je na yawata, zan baka cikakken bayani. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na je na tarar da mace ita ke mulkin garin. Dukkan irin abin da mai mulki ke buƙata na samun mulki, na wurin tsaro, Na wurin sojoji, na wurin daula, ita wa bauyan Allah, Allah ya mallaka mata. Wa utiyat min kulli shay, dukkan abin da mai mulki ke buƙata tana da shi. Walaha arshul azim, tana da fada mai girma, tana da matsayi, tana da daula. Yace amma abin da ya bata mini rai, ya ce abu ɗaya shine wanne?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Na'am.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Duk da irin wannan mulki da irin wannan matsayi da Allah ya ba ita wa gabauyan Allah, amma abin da ya dame ni, na tarar da ita da ita da jama'anta da mutanen garin, ya abuduna lishamsi min dunillah, suna bautan, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna yi wa rana sujjada koma bayan Allah. To jama'a, ashe dukkan abin da mutum ka mallaka a duniya, in dai baka bautan Allah, to ragaggen abu ne. Idan Allah ya mallaka maka duniya, abin da ake buƙata, ayi wa Allah ibada, a tsaya kan dokoki na Allah, a bi umarni na Allah, sai kaga Allah ya ƙara maka daula, kuma Allah ya ƙara maka matsayi, ya kuma ƙara maka daraja nan duniya har ranar tashin alkiyama. ‘Yan uwa masu imani, musulman shekaran jiya ba musulmanmu na yau ba. Musulmai na jiya sun shirya da suka ji wa'azi, suka bi dokoki na Allah da an ka karanta musu Qur'ani, da an ka karantar da su littafin Allah, ba zama suka yi ba, she suka tashi suka riƙi tutan musulunci, suna yawatawa kowane kusurwa a duniya, suna yawatawa kowane lungu a cikin duniya, saboda mai su nuna wa mutane matsayi, su nuna wa mutane abin da Allah ke buƙata da su. Wa'in musulmai na jiya sun shirya, sun ji karatu daga bakin manzon Allah, nan da nan sai suka tashi suka shirya, suka tashi kuma ba shiryan kurun ba, sai suka fara da'awa. Daga wannan da'awa suka riƙe tuta, suna yawatawa kororo, kowane kororo kororo, kowane kusurwa, kowane lungu, suna kiran bayin Allah saboda a zo a kaɗaita Allah, a bi Allah shi kaɗai da ibada. Wannan ya bari wa'annan mutane suka samu daraja, har darajar nan ya zo ya shafe mu. Jama'a, Allah ya ba mu matsayi cikin Alkur'ani, mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Al'umman da suka shuɗe ba mu fi su dukiya ba, ba mu fi su zati wurin halitta ba, ba mu fi su shekaru mai yawa ba. Dukkan abin da ake buƙata na kira Allah ya ba su, amma duk da wannan sai Allah ya ce mun fi kowane al'umma a duniya. Me yasa muka fi kowane al'umma a duniya? Saboda irin wannan zama na yau cikin wannan dare ana karanta Alkur'ani, muna kiran juna, muna fahimtar da juna, muna nuna wa juna yadda ake musulunci. Da wannan ne muka samu daraja a gaban Allah duniya har ranar tashin alkiyama. Mu koma Ali Imran aya 100 da aya 9. Allah ya ce kuntum
كنتم خير أمة أخرجت للناس.
Na'am.
تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kaga matsayin da Allah ya baka. Allah ya ce kuntum khaira ummatin, jama'a mu ne fiyayyun al'umma. Na yi maka misali a ɗazu, al'ummomi da suka shuɗe sun fi mu zati. Mu ga mu na ‘'yan ƙanƙanana, idanunka kankani, baki kankani, kanka kankani, amma sai Allah ya baka wannan daraja saboda da'awa da wa'azi da kake yi, kuke kiran mutane, kuna fidda mutane cikin duhu na jahilci. Da wannan yasa Allah ya ce kun fi kowane al'umma, ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna horon mutane da nagarta, kuna hana mutane daga barin miyagun ayyuka. Sa'annan ku da kanku kuma wa tu'minuna billah, ku yi imani da Allah. Abinda kuke karantarwa ku tabbatar da wannan abin, saboda wannan abin nan ya fita daga zuciyanku ya shiga daga cikin zukatan bayin Allah. Nan da na wa'anga bayin Allah sai suka fara fidda mutane daga cikin duhun jahilci zuwa ga haske na imani. Suka fidda mutane daga bautan mutum zuwa ga bautan Allah. An ka fidda mutane daga bautan laya da guru, Zuwa kaɗaita Allah shi kaɗai da ibada. An ka fidda mu bautan waliyai, muka zo muna bautata wa Allah. Muka zo muka fahimci abin da ake cewa sunna. Muka zo muka fahimci menene Musulunci ke karantar da mu. Mun fita cikin wa'anda halaye na jiya, wa'annan al'adu da wa'annan tabi'o'i da Musulunci ya haramta. Mun fita daga wa'annan, muka komo muna ƙarƙashin tutan Musulunci, ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, idan muka dubi jama'an da ke zaune wannan gida, ga mutanen Najeriya, ga mutanen Ghana, ga 'yan Togo, ga mutanen Benin, ga mutanen Burkina Faso, 'yan Mali, an haɗu wuri ɗaya. Jama'a, ba mai iya haɗa irin wa'yanga mutane sai kalmar la ilaha illallah. In ba kalmar Musulunci ba, ba wanda ya isa a Nijar ya tara irin mutane haka, ya tara irin jama'a haka. Muna tare, ga munan zaune, idanunmu iri ɗaya, ga gemunmu iri ɗaya, wandonmu iri ɗaya, aƙidanmu iri ɗaya, manufanmu iri ɗaya, kuma mun fito gari daban, mun zo mun tsaya kuma wuri ɗaya. Wallahi ba mai iya yin wannan sai aƙida ta Musulunci, ita ne ta haɗa mu wannan wurin. Mu dubi Suratul Bakara aya 32: fa imma ya'tiyannakum minni huda.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Fa imma ya'tiyannakum minni huda, idan shiriya ya fito daga gare ni ya zo muku, an ka zo ana karanta muku Alkur'ani, an ka zo ana yi muku bayani, ana nuna muku dokoki na Musulunci, to wanda ya bi shiriyan Allah, ka tsaya kan tsari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har mutuwa ta zo ta ɗauke ka, fala khawfun alaihim, babu tsoro tare da irin wa'annan mutane, wala hum yahzanun, kuma ba da mu yi bakin ciki ba a ranar tashin alkiyama, saboda an tsaya kan tsari na Alkur'ani. Jama'a, su wane ne shiryayyu? Su wane ne Allah ya shiryar da su? Su wane ne an ka karanta musu Kur'ani, Kur'ani ya yi tasiri a rayuwa? Su wane ne suka zama mutanen Kur'ani, an ka karanta musu Alkur'ani ta tsaga zuciyansu, ta samu mazauni ta zauna, suna alfahari su yi mutanen Kur'ani? Su wane ne Allah ya shiryar da su? Ka duk wani misali da Allah ya yi mana cikin Suratul An'am. Allah ka ƙara mana shirya. Mutane biyu, wannan na da shago, wannan na da shago. Wannan in zai tashi da safe ya je shagonsa, ya yi imani Allah ke sayarwa, ya yi imani in bai sayar ba Allah ne, in ya yi ciniki Allah ne, in bai yi cinikin ba ma Allah ya kaddara. Wannan kuwa shi ya yi imani da safe in zai tafi shago, in ba ya shafa wani abu a idanunsa ba, yana ganin babu ciniki, ko in bai rataye wani abu ba, yana ganin babu ciniki. Ya tashi ya je wurin wani malami, wai so nake a taimaka min. Kuna ganin irin wa'azin da an kai shekaran jiya, wa'azin da an kai watanni da shekaru ya wuce a Niger. Wallahi Ibrahim Abdul Karim, kada ku yi tsammanin abin ya ƙare. Ka san mahaukaci, haukan ba warkewa yake yi ba, yana kwanciya ne, wata rana sai ya tashi. Kaga leƙe-leƙen nan na da, da binne-binnen nan da kuka yi magana a da, har wa yau akwai saura, ba a bari ba, yana nan ana yi. Wani na nan dole sai ya tafi ya ce a bani sa'a, za a bashi sa'a, wa in ma rubutu wani kwalba na tulare za a bashi, wa in ma a bashi wata laya kankanwa tana aljihu, a ce ita wannan laya in dai tana aljihunka to kai da ciniki, ka kama ciniki kenan. Rannan ya tashi zai je kasuwa, sai ya manta laya, ya yi nisa sai ya tuna, ya yi haka ba laya, ya yi haka ya duba babu, ya ce asha an yi mugun abu. Sai ya koma gida da gudu, ya je ya ɗauko laya, sannan ya tafi kasuwa. Wayan ga mutane guda biyu, Kur'ani ya tambaye mu. Idan muka koma a cikin Suratul An'am, Allah ya ce fa ayyu fariqaini ahaqqu bil amni.
فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Kaga tambayan da Allah ya yi, wannan mutumin da yake shi ya yi imani, idan ya je Kasuwa ko Katako ko Habu Bene ko Habu Ganda ko Nouveau Marché, in dai ya tafi ya yi imani duk abin da ya sayar Allah ne. Yana zaune gindin kayansa da imaninsa cewa duk abin da ya samu Allah ne ya tabbatar ya samu. Idan marance ya yi bai samu ba, ya yi imani Allah ne, ya koma gida, ya tabbatar in akwai rai gobe in ya komo Allah zai bashi. Da wannan kuma da ke zaune yana ganin cewa in ba ya yi haɗe-haɗe ba, in ba ya haɗa ya binne ya rataya ya wanke ba, baya samun ciniki. Allah ke tambayar duk duniya: fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun? Da mai rataye laya da wanda bai ratayawa, da mai wanke huska da tulare da wanda bai wankewa, da mai binnewa da wanda bai binnewa, Allah ya ce ku gaya min cikin su biyu wane ne ke da kwanciyar hankali da natsuwa? Wa ke da kwanciyar hankali da natsuwa? Ni na tabbatar in ban sayar ba Allah ne, hankali na kwance. Ni ko wannan ya yi imani in bai sayar ba sai ya rinka gabansa na faduwa, saboda ya tabbatar akwai laya. Wayanga su biyu wane ne ke da natsuwa a kwanciyar hankali? Sai Allah ce to in ba ku gane ba, ni Allah zan gwada muku masu natsuwa, shiryarru, masu imani. Sai Allah ce alladina
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allahu akbar. Allah ne ya yi tambaya daga can farko, wai ku gaya min cikin wa'annan mutane guda biyu wane ne mai natsuwa da kwanciyar hankali? Sai Allah ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnun wa hum muhtadun. Wanda yayi imani da Allah, ya yarda da manzanci Annabi Muhammad, bai karewa imanin da cuta ba, cuta a nan da shirka, imaninka tana nan cikakke, baka hada ta da komai ba, baka garwaya ta da cuta ba, baka garwaya imaninka da bin wa'ansu ba. Allah ya ce ula'ika lahumul amnun, wa'annan suna da kwanciyar hankali, wa'annan kuma shiryayyu kenan. Allah ya muna daga cikin su. Annabi Musa na tafiya wata rana, sai ya zo ya tarar da wa'ansu bayin Allah biyu suna kamun kifi. Wannan musulmi ne, wannan mushriki ne. Shi wannan mushrikin in da jefa ragan sai ya kira sunan turun garinsu, in ya jefa sai ya kamo kifi da yawa. Wannan ko musulmi ne, in zai jefa sai ya ce bismillahir rahmanir rahim, in ya jefa bai kamo komai. Annabi Musa ya tsaya yana mamaki, wannan musulmi, wannan mushriki. Mushriki na kamu yana dariya yana munna, wannan shi ahlus sunna ba komai. Annabi Musa ya tsaya har marance yana kallon ikon Allah. Wannan musulmi ya naɗa raga zai tafi gida ba kifi ko ɗaya, sai ce kai bar zai in jarraba su ɗaya. Ya jefa ragan sai ya kamo kifi ɗaya. Wannan ko mushriki har ya kasa aza kayan saboda yawa. Wannan da ya samo kifi ɗaya ƙwaya ɗayan, ka san mai imani sai ya yi murna ya manta da wahalarsa tun safe har zuwa yanzu. Bari kabbara ka ji dai ƙarshen maganar tukunna. Sai ya kamo yana ƙoƙarin kwance raga ya ɗauko kifi. Wurin ɗaukowa ya kamo yana murna, sai kifin kuma ta yi talallabiya ta fita hannunsa kuma ta koma cikin ruwa. Sai ya naɗe kayan raga ya yi wa Allah godiya, ya tafi yansa gida. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gana da Allah. Wurin ganawa ya ce zati na ga abin mamaki, wannan mushriki ne, wannan kuma musulmi ne, wannan kuma kafirin kana bashi, amma wannan musulmin mai aƙida mai imani Allah ka hana shi kifi. Allah akwai wani sirri ne? A karantar da ni, a fahimtar da ni. Sai zati ya ce ma Annabi Musa, wannan kafirin mushrikin ni Allah bana son ina jin muryarsa. Shi wannan musulmi mai aƙida ina son kullum in rinka jin muryarsa, ya rinka kirana, yana yabona, yana kirari na, yana mini godiya. Sai sa na hana shi kifi a duniya, na tara mai kifinsa a gidan aljanna. Amma Musa ga ya mai Idan yana bukatan kifin nan, ni Allah in tattaro kifinsa in kawo mai a duniya, ya zo kiyama bai da kifi. Musa, ce mai ya zaɓi ɗaya daga cikin ɗaya. Da Annabi Musa ya gaya ma wannan bawan Allah, zati wai ya bar ma kifinka a kiyama gidan aljanna, amma in kana so a turo maka su ka cinye kiyama baka da su. Wai in ma in kana so a bar maka su kiyama a baka, wanne kake so? Ya ce Musa, gaya wa Allah ban son ko ɗaya a duniya, ina son su a kiyama ne. Idan kai imani da Allah, sai Allah ya maka komai. Ta haka Allah ya ce ai masu imani su ne waɗanda ba su garwaya imaninsu da cuta ba, sun tabbatar da Allah, sun tsaya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ta haka sai Allah ya ce wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Na'am.
نرفع درجات من نشاء إن ربك عليم حكيم.
Kaga masu imani da Allah waɗanda Allah ke mana bayanin su, to sai Allah ya kawo mana Annabi Ibrahima ya kafa mana hujja. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Wannan hujja ne kwakwara da Annabi Ibrahima ya ɗora wa mutanensa, saboda ya tarar da mutanensa suna cikin wani hali na bautan wani Allah, kamar yadda muka tashi muka tarar da kakanninmu ana cikin wani hali, masu bautan amala, masu bautan cirai da yaberi da cirai kwai, kowanne ana bauta. Allah ya fito mu daga cikin masu irin waɗanga al'adu. Muka zo an ka karanta Alkur'ani a Niger, an ka kafa hujjoji, hujjojin na ya tabbata a wannan ƙasa. Jama'a, Allah ce narfa'u darajat, musu Allah muna ɗaukaka darajojin bayi ne, ba kowa ke samun daraja ba sai waɗanda Allah ya zaɓa yake ba irin wannan daraja. Cikin komai Allah ya zaɓi waɗansu ya ba su irin wannan daraja, a wurin kasuwanci, a wurin sarauta, a wurin ilimi, a wurin shugabanci, Allah ya daraja kowa da darajarsa. Jama'an da muke zaune cikin gidan nan, da mazanmu da matanmu da 'yan yara, hatta 'yan agaji da ke tsaye, kowa da irin darajar da Allah ya ba ɗan uwansa. Idan kaga Allah ya ba ɗan uwanka daraja fiye da naka, naka ne ka yi mai biyayya saboda wannan darajar da Allah ya bashi, kai kuma wata rana Allah sai ya daraja ka. Idan Allah ya daraja shi ka raina shi, sai Allah ya ɗaukaka shi, kai Allah ya zaunar da kai. Muna fata Allah kai muna kariya. Allah ya ba Annabi Ibrahima hujja akan mutanensa. Mu koma cikin Suratul Maryam, mu dubi aya na 41. Me Allah ya ce?
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Na'am.
إنه كان صديقا نبيا.
Allah ke cewa Annabi Muhammad, manzo Allah, ka karanta labarin Annabi Ibrahima a cikin Alkur'ani da na saukar ma. Annabi Ibrahima nan annabi ne mai yawan gaskata maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ina cewa Ibrahima, ba Ibrahima Abdul Karim ba, Annabi Ibrahima Halilur Rahman, da shi Allah ke magana daga nan. To ji hujjan da zai dora ma iyayensa.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Yanzu na yi wani misali na ce, da yawa daga cikin mu yau mu ne ‘yan ahalus sunna wal jama'a, amma har wa idan muka koma ƙauye za mu tarar da waɗansu iyaye na ƙauye ba su fahimci sunnan ba. Idan muka tashi muka shiga ƙauye a cikin Nijar, za ka shiga wani gari ka zo ka tarar da waɗansu bayin Allah, wallahi duk kururuwa da ake yi tsakanin Najeriya da Ghana da Togo da Benin da Niger da Burkina Faso batun sunna, su ba su san me ake cewa ba, har wayo suna nan. Ka dubi har wayo a cikin ƙasar Niger, kuma har wayo kuma a cikin birnin Niamey, har wayo muna da waɗanda su sunnan ma ba su san me ake ce ma sunna ba. Al'adu da musulunci ya hana, waɗansu bidiyoyi da musulunci ya hana, yanzu take ƙara samun kujera ta zauna a cikin wannan ƙasa. Idan Allah ya haɗa ka da irin wa'annan mutane, kuna gida ɗaya, zariya ɗaya, balma kakanninka ne, Ko iyayenka wurin kiransu wurin sunna, ka yi musu ladabi da biyayya. Mai yiwuwa ne Allah ya sa da'awarka ta shiga zuciyansu, su yi imani, su dawo cikin fagen ahalus sunna wal jama'a. Mu dubi karantarwa Annabi Ibrahim. Ibrahim ya ce mai: ya abati, ya baba, lima ta'budu ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a. Baba, yaya, me ya same ka ne? Da ladabi don Allah, da kalmomi masu kyau, da biyayya, da kwantar da hankali da natsuwa. Mahaifinka ne, ko da shi ne shugaban 'yan turun duniya, kai ne shugaban ahalus sunna na duniya, mahaifinka ne, i mai biyayya na haihuwa, i mai kalma mai daɗi, magana mai kyau, mai laushi, mai yiwuwa ta shiga zuciyarsa ya zama ahalus sunna wal jama'a. Amma baba, kai kafiri ne, ka shiga wuta. Allah bai gaya maka haka ba malam. I mai magana mai daɗi: ya abati, ya baba, lima ta'bud, me yasa kake bautar abin da bai ji, bai gani, kuma bai kulla ma komai? Wata bauyan Allah ne an ka samu tana da ɗan gunkinta a gida. Sai ta je ta so akwadu da pompon. Kun san pompon? Wani ruwan kwalba ne haka, a Togo ake samu pompon. Sai ta je ta so akwadu da wannan lemun, sai ta zo ta ajiye ma gunkinta. Akwai wani bawan Allah mai aƙida na gidan, sai ya lura in ta ajiye, in ta wuce cikin dare, shi ma ya zo ya kwashe, ya shiga ɗaki ya cinye ya shanye. In gari Allah ya waye, ta fito ta yi ta murna, ta ce turu ya ci abincin ta, bukata ya biya. Gari Allah ya waye, ta ajiye, shi ma ya ɗauke. Rannan sai ya zauna kusa da ita tana magana, sai ce: dada, kai turun kin gana ƙoƙari, yana ƙoƙarin. Ta ce bari, yana ƙoƙarin cin abinci. Ta ce ƙwarai, kullum ki ta ajiye mai. Ta ce na kama ajiyewa kenan, ashe shi ke ɗaukewa. Alhali turun nan baya ji, baya gani, kuma bai kulla maka buƙata. Idan kana cikin hali na matsuwa, in ka je gurin ba zai biya maka buƙata ba. Me kuma ya ce wa babansa?
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Annabi Ibrahim ya ce: ya abati, ya baba, qad ja'ani min al-ilm ma lam ya'tik. Bari gani na ni kankani ne, bari gani na kai ka haife ni, bari gani kai ne ka zamo dalilin zuwa na a duniya, amma duk da haka nan Allah ya fahimtar da ni wani abin da baka gane ba, biyo ni in nuna maka hanyar shirya. Ku bar ganin maluma ahlus sunna ɗan ƙanana, ku bar ganin mu ba mu kai komi ba, ku bar ganin mu ba mu manyan rawani, mun naɗe babban naɗi kaman mita 10 100. Ba shi ba ne, ba batun naɗi ba ne, ba rawaninka ya kai mita 1000 ba ne. Allah ya sa rawaninka ya kai mita 500,000. Ahlus sunna mun gaya maka gaskiya. Kuma ko ina ka kai ga mulki da matsayi, in ka taka dokan musulunci, malumman sunna a shirye muke a duk duniya mu nuna maka cewa kayi kuskure. Ku bar ganin cewa mu 'yan ƙanƙanana ne, amma ku dubi kalman da ke fita bakinmu ya fi ƙarfinka da gidanku. Inni qad ja'ani min al-ilm ma lam ya'tik. Allah ya fahimtar da mu wani abu, in ji Annabi Ibrahim, amma fattabi'ini, biyo mu a sannu, mun nuna muku shiriya, mun nuna muku hanya, mun nuna muku sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kaga irin wa'anga tabi'o'i haka nan ake ciki, ana bin wa'ansu al'adu daban. To mu je gaba da karatun Annabi Ibrahima.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Me yasa?
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Annabi Ibrahim ya ce: ya baba, la ta'budu shaitan, kada kai wa shaitan da'a. Shaitan bai da masallaci da ake bauta. Ko kun taba ganin masallacin shaitan a nan Niger? Babu shi. Shaitan bai da masallaci da ake mai ibada, amma tabi'o'inka da al'adunka, kada ka sha giya, na sha, kada ka yi zina, na yi, Kada ka ci kuɗi da ruwa, na yi. Kada ka yanka tombola, na yanka. Kada ka yi kosu kosu, na yi kosu kosun. To kana bautan shaiɗan kenan. Shaiɗan ya zama ubangijinka, shi kake wa ibada, shi kake wa sujjada, shi kake neman tabarruki a gurinsa. Sai Annabi Ibrahim ya ce, baba, kada ka yi wa shaiɗan da'a, kada ka yi bautan shaiɗan. Me yasa? Abokin gaban Allah ne. Shi da Allah akwai gaba, ya yi wa Allah girman kai. Tun da ya wa Allah girman kai, in kai ma ka bi wannan, kai ma za ka faɗa halaka a ranar tashin alkiyama. Me kuma ya ce wa babansa?
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن.
Na'am.
فتكون للشيطان وليا.
Annabi Ibrahim ce, ya baba, abin da yasa nake maka wannan da'awa, ina tsoro baba, idan baka biyo hanya ba, baka tabbatar da musulunci da aƙida ba, tsoro nake kada azaban Allah ta shafe ka a ranar tashin alkiyama, ka zama abokin shaiɗan gidan wuta, ga kujerarsa ga kujeranka, ana azabtar da kai da kai da shi. Jama'a, wannan yasa kaga Ahlus Sunna mun tashi idanunmu yayi ja, muna kuka, muna faɗuwa, muna tashi, muna son a ce Nijar kaf gabaki ɗaya kowa ya zama Ahlus Sunna wal Jama'a. Mu duka muna cikin mota ɗaya, mota na jan mu har zuwa gidan aljanna. In ba haka ba, da a ce Nijar irin al'adun da an bari, wallahi da wa'azin me za a yi? Kowa na cikin sunna, kowa Ahlus Sunna wal Jama'a ne, mata na tafiya da hijabi, ƴan mata ana neman ilimi, kowa ya gyara gemu, ya gyara suturansa. Ahlus Sunna wa'azin me za mu? Sai dai mu rinka faɗakarwa. Amma dalilin da kaga idanu yayi ja, Ghana, Najeriya, Togo, Benin, duk an haɗu, wallahi saboda bakanta da ake yi, zuciya ya bushe, ya kyankyashe, ana son a koma jiya. Mu kuma mun komo mun ce jiyan nan ba a komawa, sai dai a je gaba. Allah ya aiko mana da Annabi Muhammad, ya karanta mana Qur'ani, ya fidda mu cikin duhu, ya kai mu ga haske na imani. Ina ji a Suratul Ma'ida Allah ce, qad ja'akum min Allah.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Na'am.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام.
Na'am.
ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه.
Na'am.
ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Jama'a, haske ya zo mana daga gurin Allah. Wane ne wannan haske? Annabi Muhammad. Da kuma manzon Allah zai zo, wa kitabun mubin, ya zo mana da littafi da ke bayanin duk abin da kake buƙata na rayuwa. Manzon Allah ya zo da Alkur'ani, ya nuna mana dukkan abin da muke buƙata a wurin rayuwa. Yaya za mu yi rayuwarmu, manzon Allah ya nuna mana. To amma kaga wannan haske na Alkur'ani, yahdi bihi Allah man ittaba'a ridwana, Allah na shiryar da wanda ya bi yardan Allah da wannan haske na Alkur'ani, subul salam, hanya na aminci. Shekaran jiya mun shigo Nijar, ni ina garin nan tun shekaran jiya, yau na kai kwana 5, sai ina jin maganganu na tafiya, al'adu na kai yana kawowa. Jama'a, malumman Nijar, wallahi har wa yau akwai aiki, aiki kuma jajawur, yana bukatan a tashi a tsaya a koma mu tabbatar da aƙida yanda musulunci ya nuna mana. Ina zaune gindin talabishin shekaran jiya, sai na ji an kira sunana, sai na ce wai da za a gwada hoton mai shi ba ni ba ne. Na ce wa'yansu al'adu da wa'yansu tabi'o'i muna son mu dawo da shi a Nijar. Kuma Ahlus Sunna ba za mu taɓa yadda irin wahalan da malumman da na ambata da suka bar duniya suka shuka mana itaciya na sunna, ba za mu taɓa yadda wani ya kawo kashi ya shafa kashi kan itaciyar sunna ba, kowane ne a Nijar.
Za mu gaya mai kashi ne kuma mu wanke kashin. Da haka jama'a masu imani, mu yi imani mu gane cewa Ahlus Sunna wal Jama'a hadafin mu shine mu tashi mu bari zuciyar mutane ya koma baya a bisa kan aƙida na musulunci, mu haɗa kai saboda mu tabbatar da musulunci a wannan ƙasa. Na riga na ce shiryayyun nan Allah ya ce su ne allazina lam yalbisu imanahum bil zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Na'am.
كلا هدينا.
Na'am.
ونوحا هدينا من قبل.
Da wa kuma?
ومن ذريته داود.
Da wa?
وسليمان.
Mun ji.
وأيوب.
Mun sani.
ويوسف.
Mun ji wannan.
وموسى وهارون.
Mun yadda, Sanusi.
وكذلك نجزي المحسنين.
Zakariya fa?
وزكريا.
Yahaya.
ويحيى.
Na'am.
وعيسى.
Na'am.
وإلياس كل من الصالحين.
Ban ji Annabi Isma'ila ba.
وإسماعيل.
Da wa kuma?
واليسع.
Da wa?
ويونس.
Na'am.
ولوطا.
Da su wa kuma?
وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم.
Da wa kuma?
ومن آبائهم.
Da su wa?
وذرياتهم.
Na'am.
وإخوانهم.
Na'am.
واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Wannan yaya yake?
ذلك هدى الله.
Wai ba su ji ba, wai yaya yake?
ذلك هدى الله.
Bari su ji kuma.
ذلك هدى الله.
Mu je.
يهدي به من يشاء من عباده.
Sura ta laya kuwa.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Wayanda su ne shiryayyu da Allah ya gaya mana, malam ya karanto mana sunansu, amma Malam Sanusi, akwai ragowa cikin Maryama aya 85.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من ذرية آدم.
Da wa kuma?
وممن حملنا مع نوح.
Mun ji.
ومن ذرية إبراهيم.
Da wa kuma? Na'am.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم.
Na'am.
وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن.
Me suke yi?
خروا سجدا
وبكيا.
Alhamdulillah, a jama'a a dakata, 'yan uwa musulmi a dakata, a dakata a yi addu'a. Alhamdulillah.